نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Asabar, daren biyu, daren 20 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da shida ga watan biyar ko biyar ga watan shida ko shekara 2026. Wannan kuma shine kaset na 147 cikin jerin karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka na Riyadu Salihina na al-Imamu Yahya Nawawi rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadisi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna ƙwan Allah ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Kuma ana sauraron mu ne daga nan Darul Hadis, makanta da Malam Albani asasa domin da awarsa. Allah ida nihin malam ya gafarta masa, kuma Allah ya shige mana gaba ya samu kare lafiya. Muna dai kitabus salami. A makon da ya gabata mun kwana babu sibabis salami idza dakhala baitahu. Nan za mu tashi ko? Babun zai bayanin istihbabi, an so mustahabbancin yin sallama idza dakhala baitahu, idan mutum zai shiga gidansa. Ku daina tsaya a gefe gefe, ku dawo cikin sahu, duk sai ku koma gefe. Ladabin zama majalisi ba ku koma gefe ba. Mun kanta da ku a cikin Sahih Muslim, mali ra'aytukum izin ko? Allah ya sa mu dace. Yace qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce, fa idza dakhaltum buyutan, idan har za ku shiga wasu gidaje, fa idza dakhaltum buyutan fasallimu ala anfusikum, to ku yi wa junan ku sallama, tahiyatan min indillah. Ita wannan sallama gaisuwa ce wadda ta zo daga wajen Allah madaukakin sarki, mubarakatan kuma mai albarka, tayyibatan sannan mai tsarki. Wannan ya nuna mana cewa lallai shi ma idan mutum shi koda gidansa ne, to zai sallama. Wannan shine abin da aka so a gare shi. Ya kun fahimci wannan abin ko? Allah samu dace. Wa an Anas radiyallahu anhu qala, Anas Allah kara masa da ce, qala li rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce da ni, ya bunayya idza dakhalta ala ahlika, ya kai dan dana, ba wai wanda ya haifa ba, kakan kallo yaro ka ce kai dan nan ko? In ka ce kai dan nan ba wai dole sai wanda ka haifa ba. Ci to kai dan dana, Ahmad, Umar, ku dawo nan wajen. Ce su dawo nan wajen sauran karatu. A ba da kai ba, ba shi wancan yaron. Yace ya bunai idza dakhalta ala ahlika, idan zaka shiga gidanku, fasallim, kai sallama, yakun barakatan alaika, hakan zai zama albarka a gare ka, wa ala ahli baitika, kuma albarka ga mutanen gidan naku. Ita sallama tana sanadiyar zama albarka, kuma albarka shine haɓaka al'amura, haɓaka addini, haɓaka ta tattalin arziki, haɓaka ta komai. Albarka shine haɓakuwar abubuwa. To yin sallama na ja maka albarka, yana ja maka albarka iyalan gidanku. Ko da abun ya taƙaita kawai ga lada da za a baka ne in kai sallama, Wannan ba ƙaramin alkhairi ba ne, ballantana abin da ke ba haka wanda mutane ba su sani ba. Malai ce rawahu Tirmidhi wa qala hadisun hasan. Babu salami ala sibyani. Wannan babu zai bayanin kuma hukuncin sallama ga yara ƙanana. Babba ne kai zaka wuce sai ka ga yara ƙanana, zaka yi masa sallama ko ku kafi ƙarfin haka? Ko mun ci abu? Yau sai ce an Anas radiyallahu anhu annahu marra ala sibyan. Daga Anas Allah ƙara masa da ke cewa wataran Anas ɗin ko ya wuce yara mewa suna wasa ma ƙanana, fa sallama alaihim, sai masa sallama. Wa qala, ya ce kana rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaf'aluhu, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata haka. Kaga fahwal kalam, kaman wani ya istinkarin haka kenan, ko wani ya ga bakonta haka din, haba malam Anas, yara ma sai kai masa sallama. Ka san wai manyan ba a saba wai ai sallama da yara ba, ina fatan fahimta. To da ne wai wani ce ba malam Anas, yara ma sai kai masa sallama, sai ce a to manzon Allah na yin haka. Kuma mu manzon Allah shine abun koyin mu, tunda muka ce la ilaha illallah Muhammadun rasulullah, to shikenan an gama. Duk wani tsari za mu iya mu ga ya dace da karanta wannan rasulullah da muka ce ɗin nan. Kuma duk abin da rasulullah ya zo da shi, to wannan tsira ce, wannan hanya ce mai fita. Don Allah ce mana wa in tudi'uhu tahtadu, idan kuka yi misa da'a kun samu shiriya. Ina fatan fahimta. Kuma Allah ya ga mana wannan mutumin cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyuha allamahu shadidul quwa dhu miratin fassawa wa huwa bil ufuqil a'la thumma dana fatadalla. To haka ma dalla sahibukum wa ma gawa. Allah ya tsarkake mana manzon Allah, ba batacce ba ne, ba kuma dan holewa ba ne, babu dalala a tare da shi a cikin addini, babu gawaya, babu dalala a cikin addini, sannan a cikin harkokin ba kwata a cikin shi, zalunci da madala babu wani ma dalla sai kuma magawa. Sannan wa ma yantiqu anil hawa, sannan duk abin da ya faɗa a'a bai faɗa da san zuciya, in huwa illa wahayyuha. To yadda kuga mun yadda da Alqur'ani gaskiya ne, haka muka yadda da manzon Allah gaskiya ne, abin da ya zo da shi kuma gaskiya ne, kuma daidai ne, kuma shine maslaha. Allah sa kuna fahimta wannan lamari din. Da haka duk abin da shi sa kaga sahabbai suka mace wannan karatun, duk abin da manzon yake kawai shikenan za su yi kawai. In ya ce ku bari su bari, in ya ce su yi su yi, haka suka rayuwarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Na san ba ku manta ba hadisin Abdullah dan Mugaffal, ko in ce asarin Abdullah dan Mugaffal, yaro ya gani yana in robali ɗin nan can a rabu mutum in an waigo sai a kau da kai haka ɗin nan, ina fatan fahimta, ko ba susa das a haka, sai ce kai dan wan shi ne, ce wani eh wannan abin da kake annabi ya hana, ya ce ba zai farauto giwa ko zabo daga sama ba, sai dai fasa idan wani ko cutar da wani. Haka annabi ya ce to shikenan ka bari. Shi ya ɗauka irin su sahabbai ne, in asabi a game haka shikenan bai buƙatar sai an ƙara kawo wani hadisi, sai an ja wata aya, sai an yi sharhi. Annabi ya ce a daina, to shikenan kawai. Sai ya wuce. Ya da kawai sai sa ganin wannan wata ran wani yaron ya ɗan yana jefawa. Sai ce subhanallah, ina ce maka manzon Allah ya hana abin nan, kuma ka koma kana ci gaba da yi. Yace har abada ban sake magana da kai ba. Ko bai ƙara magana da shi ba. Ina fatan fahimta. Saboda annabi ya ce a bari, an gaya maka ya ci gaba da yi. Kaga a wannan zamanin ne zai daina magana da mutane da yawa. Kun fahimta? Kun tuna Abdullahi dan Umar da ɗan shi na cikin shi. Yace annabi ya ce a bar mata su je masallaci ka a hana su. Dan ya ce ya wallahi ba matan nan sun canza, ba irin naku ba ne, kaza da kaza, lanamna annahunna. Wallahi sai mun hana su. Yace subhanallah, na ce maka annabi ya ce ka ayi, ka a hana su, kai yanzu ka ce zaka hana. Me aka ce? Fa sabbahu sabban shadidan. Ya tsitsine mai, ya zazzage shi, ya Allah gwade da shi. Ya ce kuma ba zan sake magana ka. Aka ce har ya mutu bai sake magana da shi ba. Kun fahimta? To sai wani sai zo ce mana eh to hadisi kaza Ku bar shi mana, ai ba dole ba ne. In an da ansa shikenan, ba ansa ba menene? Ai baka da hukunci akan mutane. Dan me kake jijiye wuya? Ya ba za mu jijiye wuya kan tabbatar da karantar manzon Allah ba? Me muke a duniya to? Ba za mu jijiye wajen karantar da manzon Allah ba? Amma ai dan fati, dan siyasa ya jijiye wuya ko shi baka ce da bai jijiye wuya ba. Dan kasuwa kasuwa shi zai ji, shi baka ce da bai jijiye wuya ba. Dan ma'aikacin gwamnati a can yayi jijiye wuya, shi bai laifi ba. Sai ni da nake kara aikin da shi nake wa rayuwa gaba ɗaya, kara kayan manzon Allah, karantar manzon Allah, sai ce ba za a jijiye wuya ba. Wallahi duk wanda ya itiradi wa sunna ketirman, haka za mashi ketirman. Ina fatan fahimta. In kai kana da shakka akan sunnan manzon Allah, ba mu da shakka akan ta, daidai ne. Don kuma ci wani abun ko? Yanzu wannan sallamar da manzon Allah yake wa yara ba kaskanci ba ne, ba zubar da girma ba ne. Amma da yawa manya suna ganin in su akwai manyan da manya ma suna jin kyamar su masa sallama. In ya zo wuce ko haka sai ga wannan ba kai masa sallama ba, sai ya ce ɗin gos ɗin gos ɗin shi kawai abin shi. Balantana yara ƙanana suna wasa. Kun fahimta? Wai shi yana ganin idan yi sallama nan kamar girman shi ya faɗi. Ba haka ba ne. Wannan yaran da kake musu sallama training kake masu, sannan kana kawo su, jawo su jika ne. Baban ka ce kai wani ku daina kaza, sun san ba ƙiyayya bace ta saka ce su daina. Amma kana wuce su kullum dunkun dunkun dunkun, rai ka ce wani kana kaza ka saki kaza, ce ka haife ni ne? Sai ka ce mene kuma? Ina fata kun mutu wani abun. In haka yaran nan za a ringa jan su a jika ana an ka ga yara kamar sallama, in ka wuce ba su amsa ba sai ka ce to, sai ka dawo ka ce ku zo nan, ba ne muku sallama ba, annabi ya ce ake sallama ka amsa, ka koya musu wannan kauce. Goben kauce kai masa sallama, dan da kauce ba kai masa sallama sun ce lafiya kuwa ne ya wuce bai mana sallama ba, ko mun yi wani abu ne. Allah sa kun fahimci wannan abun. Allah ne ka sa mu dace. Da haka manzon Allah yana sallama hatta gara. Malace babu salamin rajuli aza zaujatihi, babun sallamar da mutum zai wa matarsa, wal mar'ati ko ala muharimihi ko haka ne, min muharimihi. To wal mar'ati, babun da banin sallama mutum yi wa matarsa ko kuma mace, min maharimi, cikin waɗanda suke muharramansa, kamar ya da kanwa da gwaggo da inna da su yi wannan cycle ɗin. Sai ce wa ala ajnabiyyati, hakan nan yin sallama ga wadda take ba ajnaba, wadda aure zai iya shiga tsakaninku, ita ce ba ajnabiya ko wal ajnabiyat, ko kuma taron mata ajnabiyai, la yakhafu al fitnata bihinna, wadda shi sallama baya jin tsoron fitina za ta biyo bayan sallama da yake masu. Wa salamihinna bi hadha shar'i, su ma matan ya hada su yi wannan sallama din, amma da sharɗin ba sa tsoron wata fitina ta biyo baya. Mata ne, ina fatan fahimta, dattawa ne ko wanda ana ganin ba wata matsala, ko kuma kace masa assalamu alaikum. Dama ƴan wawa nan mutane ba shakka akan wani abun, ya kuma ci abun haka, su ma suna yi sallamar, amma in ba tsoron fitina. Amma idan aka tsoron aka yi sallama za ta buɗe ƙofa wagegiya, kai zauna. Ina fatan fahimta, za ta buɗe wagegiyar ƙofa wadda mene za a samu ɓanna. Daga nan kawai shi kenan, ah, wallahi dama ko malam ina son ganin ka tun ran nan, wallahi tallahi. Ina fatan fahimta. To menene? Wallahi ka gane ko da fara leuka labaru, to ka gan akwai wannan sai kai mursisi kawai. Ita ma in ta sallama zai ce ko tana so na ne, to sai ki mursisi kawai. Ina fatan kun bace wannan abin. Malam cewa an Sahal bin Sa'ad radiyallahu anhu qala, Sa'ad dan Sa'ad Allah ƙara masa da ya ce, kan fi namra'atun, cikin mu ya kasance akwai wata mata. Wa fi riwayata, wata riwaya ce, kanat lana ajuzun, mun kasance muna da wata dattijuwa a unguwarmu, ta'khudhu min usuli silqi fa tadruhu fil qidri, tana samun wato tushe na alayyaho, an fahimta, sai ta daddatsa sai ta watsa a cikin qidr. Alqidr shine tukunya. Wa tukarkiru habbatin min sha'irin, kun fahimta, sai ta nika wato ƴan ƙwayayi na sha'ir, ta ɗan nika ta murza haka.
A faiza sallaina, aka ce sai ta zuba, sai ta haɗa ta dafa. Shi ne Malam Albani ce fate kenan. Kaga wata idan ba zazzagi ne ko ba haka ba? Yawwa. Faiza sallaina juma'ata, idan muka yi sallar juma'a, wansarafna, muka sallame sallah, nusallimu alaiha, sai mu je mu wannan dattijuwa sallama, wa tuqaddimuhu ilaina, ita kuma sai ta gabatar da wannan fate, sai mu samu mu warba. Rawahul Bukhari, Bukhari wannan hadisi din. Qawluhu tukarkiru ay tadhanu, za ta nika. Da kuma fahimta da haka irin dattawan anguwa ɗin nan wanda babanka ma sun goya shi wataƙila, kaga ba laifi na musu sallama ko dan sun maka sallama, ko ba haka ba? Ko ta dafa abinci ce ku zo ƴan ustazan nan, na ga abin tausayi ne, ko ku zo ga ɗan girki kun ga warba, sai ku je ku warba, kun gama ku mata addu'a. Wa Ummi Hani Fatihat bint Abi Talib radiyallahu anha qalat, daga Ummu Hani Fatiha yar Abi Talib, Allah ƙara mata da ta ce, ataitu nabiyya sallallahu alaihi wa alihi sallama yawmal fatih, naje wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar fatuhu Makka, wa huwa yaktasilu, alhalin yana wanka, wa Fatimatu tasturuhu bi thawbin, alhalin da na Fatima ta mai sitira, ma'ana ta kare shi. A sitira shine ta hajabatu, ta kare shi daga idanun mutane, ta sa watakila wani yadi haka, ta yi ɗan ƙaramin bayi haka, tana kare wajen, tana gadi. Fa sallamtu, sai ni sallama, wa zakaratil haditha, sai ta ambata wannan cikakken hadisin gaba ɗaya. Ma'ana yanzu ita mace ce Ummu Hani, sannan kuma akwai aure tsakaninta da manzon Allah. Ina fatan fahimta, domin ƴaƴan maza suke tare da manzon Allah. Babanta Abu Talib, shi kuma baban shi Abdullahi, kaga akwai aure tsakanin su ko? Amma ta mai sallama. Allah sa mu dace. Rawahu Muslim. Wa an Asma binti Yazid radiyallahu anha qalat, Asma yar Yazid, Allah kara mata yadda, ta ce, marra alaina nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi niswatin, manzo Allah wata ran ya wuce mu tare da waɗansu mata, amma bala sai ce cikin wasu mata. An fahimta ko? A fa sallama alaina, manzo Allah sai kwaɗa mana sallama, ce assalamu alaikum. To kaga dole ana ba wata fitina a cikin wannan abu. Don an sami irin wannan situation din, to babu laifin awo mata ajnabiyai sallama, kamar da manzo Allah ya masa sallama. Ba za ka ce khususiya ce ta manzon Allah ba. Malam yake cewa wa rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi wa qala hadithun hasan, wa hadha lafdhu Abi Dauda wa lafdhu Tirmidhi anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama marra fil masjid yawman. A ruwayar Tirmidhi cewa yi wata ran manzon Allah ya wuce cikin masallaci, wa usbatun minan nisa'i qu'udun, taron waɗansu mata suna zaune a lokacin. Usba shine jama'a, jama'atun minan nisa qu'udun, suna zazzaune. Fa alwa biyadihi bit taslimi, sai kwana da hannunsa yana musu sallama. Kun banci abun? Ya ga cewa ya hada da sallama, an hana haɗa gaisuwa kawai da hannu, sallama da hannu. Wannan Turawa ne, in ana sai a wani abu hai ko a ɗan daga haka, wani abu nan haka. Za ka iya haɗawa ne da mene? Assalamu alaikum da raga da hannu, amma ba taƙaituwa da hannu ɗin ba. Jama'a, kun fahimci wani abun ko? Wannan da dai halasta an samu rashin fitina. Babu tahrim ibtida'il kafira bis salami. Wannan babun zai nuna haramcin fara wa kafiri sallama. Kafiri da aka sani da dukkan irin nau'in kafircin, ba a fara mai sallama. Yanzu kaga yan rajin abin nan za su ce to ai kuma wannan yana na segregation, wannan yana da kaza kaza. A'a, wannan mu addinin mu ne, ba mu fara. Za ku kira shi da sunan kyama ko da menene, to mu dai tsarin annabi wa mu kenan, ba za mu fara kafiri sallama ba. Ina fatan fahimta. An haɗu in ma sai dai a gaisuwa, sallama daban, gaisuwa daban. Morning, morning, to wannan kaga gaisuwa ce, ba sallama ba ne ko? Ko hi hi ɗin nan kaga duk ba sallama bace wannan. To amma yadda kake musulmi dan ka assalamu alaikum ko ka ƙara da sauran, to shine ba ka fara yi wa kafiri ba. Allah ka samu dace. Ko da wani ya ce wa addinin ce da su kafirai, a ce wasu arna, gashin kuma ya kwanta rashin lafiya, wai ana roƙon musulmi kuma su yi mai addu'a. Ko ba ka gan shi da abun nan bututun numfashi ba, ko kuma ana roƙon musulmi su yi mai addu'a. Nace to da dai ya koma wajen waɗanda ce zai bil a kansu, cewa aka ce da wani ya ce da su kafirai, zai kai majalisa ya ɗauki, zai sponsor ɗin wannan bill ɗin a hukunta wanda ya ce kafirai kafirai.
Saboda daɗi kafarai. Kuma yanzu an zo ana neman wai musulmi sa baki, wasu daga sai to me amfani shi a cikin wannan? Ban da matsala ba abin da yake fa dama addu'a ka ce Allah ya shiryar da shi, to sai mu ce Nura Khalid Allah ya shiryar da shi. Eh, za mu yi wannan addu'a din, amma lafiyar shi ba ta da wani amfani a wajen mu, ba ta da wani abu ke tsina mana. Dan Allah, me lafiyar John take tsina maka? John da Ezekiel da Ishaya, me take tsina maka? Ina fatan fahimta. To haka wannan lafiyar shi ba ta tsina mana komai a cikin musulunci, sai sai tufka da warwara da haifar da matsaloli kawai. To addu'ar da mai sai na ce Allah ya shirye da shi, Allah ya sa rashin lafiyan ya zama sanadiyyar ganewa cewa fa akwai matsala fa aka tafi. Amma an tafi haka, an tafi cikin matsala, za ta cikin matsala kuma. Allah shi kyauta, Allah shi kyauta malam. Wato rashin aqida bai yi ba jama'a. To malam sai yake cewa to kaga tahrimul tida'inal kafira bis salam, haramcin mu fara kafiri da sallama, wa kaifiyatur raddi alaihim, da kuma yadda za a ba su amsa in sun yi mana sallama, in sun fara din. Wasu hibabis salami ala ahli majlisin fihi muslimuna wa kuffar, da musahabbancin yin sallama a wajen yan majalisa, ahlul majlis wanda suke zaune a majalisa, fihi muslimun kafir, wanda akwai musulmai akwai kafirai. Sai ka zo ka tadda mutum biyar, uku musulmai ko biyu musulmai, ɗaya ka ko da musulmi ɗaya ne a cakuɗe, to za ka yi sallama ka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, su ci albarkacin musulmi. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama qala, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa yadda ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tabda'ul Yahuda wala nasara bis salam, ka ku fara wa Yahudawa, haka nan ka ku fara nasara sallama irin ta musulunci. Fa idza laqitum ahadahum fi dariqin, idan kuka haɗu ɗaya daga cikin waɗannan mutanen, ba Yahudi ko ba nasare, akan hanya, fatarruhu ila adyaqihi, idan ya zama hanya ba ta yi a wuce lafiya ba, sai wani ya bukunci wani abin nan, har ce to sai dai shi ku tursasa shi, shine ittirar, ku sa lalle sai dai shi fa hanya mai mafi kunci din. Ba kai musulmi ka saki hanya ɗoɗar ba, ka koma kana bin gefe gefen kwata, sai dai shi gefe gefen kwata din. Da wannan fanci wani abun ko to galibin malamai kan ce wannan a lokacin da ya zama musulunci na da ƙarfi a waje kenan. Amma duk kana rayuwa America ko Faransa, ina ka dama ke wannan abun? Kamar tsira da kanka ke wannan magana din, ko ba haka ba? Ko kana rayuwa a Abakaliki ko Enugu, to ina za ka yi wannan abun? So ana kallon situation ɗin, inda musulunci na ƙarfi dama, to dole ya zama su san cewa akwai fifiko na musulmi a kansu. Wa an Anas radiyallahu anhu qala, Anas Allah ƙara masa yadda ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza sallama alaikum Ahlul kitabi, idan Ahlul kitabi suke muku sallama, fa qulu, sai ku ce wa alaikum. An fahimta? In ya ce maku assalamu alaikum, sai ka ce wa alaikum, sai ka ja burki a nan wajen. Muttafaqun alaihi. Wa an Usamata radiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alaihi wasallama marra ala majlis fi akhlaq min almuslimin wal mushrikina. Usama yake cewa lalle manzo Allah ya wuce wani majalisi, fi akhlaqun, akwai mix akhlaq, akwai cakuɗayya, min almuslimina wal mushrikina, akwai musulmai akwai kafirai. Kenan ana iya zama tsakanin musulmai da kafirai tun a daɗin. Kun fahimta? Amma abin da ake cewa ne kai sai dai kai influencing, ba a influencing ɗinka ba. Ma'ana sai dai kai tasiri a kansu, ba su tasiri a kanka ba. Ba ka stepping down sai ka dan ka dace da su ba. Kun fahimta? A sai dai su su da su koyi naka. To in ya zama haka ne, to sai a ta zama. Amma in ya zama zai kai ga wannan abun, kai ka sauka, to ba daidai ba ne ka zo cikin wayannan mutane din. Kun fahimta? Allah ya sa a wajen aiki kuna zaune da wanda ba musulmai ba, ko kai kuma musulmi ne. To duk yanda za a yi, kakka ga cewa bari kai dan ka dace da su ka koma kana irin abu irin nasu, shiga irin tasu, magana irin tasu, wane ne, sannan kana nuna cewa wallahi a cikin musulmi wallahi sun cika matsala ne, mutanen wasu ba su waye ba. Kakka yi wannan abun. Ina fata ku fahimci wannan abun. Ka bar gemunka, waffirul liha, ka ɗage wandonka. Ina fata an fahimta. Dan carbi bi da ce ka samu katon carbi, To amma bila ina fata an fahimta. Eh, wallahi lokacin sallah nake ce John, eh, zan je masallaci da Allah bari je in dawo. Ina fata an fahimta. Ka je kai sallah, in ka yi kiran sallah ma ka zama ladanin masallacin ma'aikatar ku. To ba wannan ba wulakanci ba ne. Abin da ake so shine su ga gaskiya da amana a wajenka. Kana riƙe da wannan ƙa'idojin musulunci, to kuma a ga cewa gaskiya gare ka, amana. Ba da kai ake rubutu a cinye kuɗin ma'aikata ba, ba da kai ake kaza ba, ba kai ke bin ƴan matan ma'aikata ba. Ko mun wani abu? In wata mata tana ka ce maka kana da mata. Yes? In kuma za ka ƙara ɗaya sai ka ce to sai fa da aure. Mu ba ma iskanci, mu musulmai ne. To Alhaji wani ma na yi, yallaɓai wani ma yana yi. Ni to shi ya jo, amma ni musulmi ne, annabi na ya hana ni. Ta sa ko sun ja mana. In ka ce ka sai za ka lon kafci ya ce to wani ma na yi. Allah da shi kyauta. Sai ce abadatul awthani, wanda su ne masu bautar gumaka, sai ce wal Yahudi, da kuma Yahudawa. Sai ce fa sallama alaihim annabiyyu sallallahu alaihi wa sallama, sai manzo Allah ya masa sallama. Muttafaqun alaihi. Jama'a an fahimta ko? Babu sibabis salami idza qama min al majlisi. Wannan babu zai bayanin an so yin sallama idan ka tashi daga majalisi. An zo an gama tattaunawa, kun gama fira ne, shayi kuka sha ne, me aka yi ne, kun fahimta? An zo karatu ne haka zaka fita, an tashi karatu, to an so ka yi sallama. Wa farqa julasa'ahu, zaka rabu, ya rabu da mutum, ya zama ya rabu da mutanen abokan zamansa, au jalisau, ko kuma abokin zamansa, ko da su biyu ne. Julasa'u kaga jami'in, jalis mutum guda ɗaya ko. An Abi Hurairah radiyallahu anhu, daga Abu Hurairah Allah ƙara masa da qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce idan taha ahadukum ila al majlisi falyusallim, idan ɗayan ku ya tuke zuwa ga majalisi inda zai zauna da wasu mutane to yi masa sallama. Wa idza arada an yaquma, idan ya nufin tashi, ma'ana ya rabu da su, falyusallim, a nan ma ya masa sallama. Falaysatil ula bi ahqqa min al akhirah, ta farkon da ya masa san da ya zo bata fi haƙi ba, bata fi cancanta ba, bata fi dacewa a yi ta ba fiye da ta ƙarshen da zai rabu da su. Kowanne daidai ne. Rawahu Abu Dauda wa Tirmidhi wa qala hadisin hasan. Babu idani wa adabihi. Wannan babun zai bayani kuma ga neman izini da kuma yaya ake neman izini din in an yi sallama. Mun kanta cewa in an yi sallama kuma za a nemi izini ko? Malai ce qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu iman, la tadkhulu buyutan ghayra buyutikum, kar ku shiga wasu gidajen da ba gidajen ku ba, hatta tasta'nisu wa tusallimu ala ahliha, har sai kun yi sallama, wasa'anisu, sannan kun nemi ɗebakewa. Ista'anisu shine ista'adhanu. Kun fahimta? Shine wani suka ce akwai wato akwai jinkiri da gabatarwa a nan wajen. Asali sallama ake fara yi, sannan sai a mene nemi izinin tukuna. Amma a wannan ai sai zama an fara gabatar da neman izini, sannan aka yi mene, aka yi sallama. Wataƙila saboda nuna ƙarfin neman izinin tukuna, shi yasa aka fara gabatar da shi. Sai ya ce wa qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce wa idza balagal atfalu minkumul huluma, idan yara ƙanana cikin ku suka kai matsayin balaga, al-huluma shine balaga, sun kai lokacin balaga, falyasta'dhinu, to su tabbatar da suna neman izini wajen shiga gida, kamar sa'adhana alladhina min qablihim, kamar yadda waɗanda suke neman izini kafin su cikin bayi da balagaggu suke nema, to su ma yanzu lallai sai su nemi izini in lokacin shiga gida. Jama'a kuma ci abun musamman kamar da Allah aya gaba ke cewa in lake salasa marratin ko eh me aya ma farkonta wa idza balaga al-aqul fa sa'adu kama sa'adun min qablin ko eh inda Allah ke cewa idan sun su nemi izini a wajen ku a wajen a wajaje guda uku, lokacin da kuke aje tufafinku saboda rana, da kafin sallar asuba ko yanzu ba Allah ramma da a wajen nan, liyasta'zinkum alladhina malakat aymanukum walladhina lam yablughu al-hulum minkum thalatha marrat min qabli Salatul fajr wa hina tad'una thiyabakum min adh ba'di salatul isha thalath awratin lakum. To lalle a kula da wannan wuraren wajen neman sallama din, saboda haɗin da ke ciki. Amma nan yara ne da in sun zo za su yi assalamu alaikum su makaɗo gida kawai su shigo. To yanzu sun kai balaga, kaga kenan iya dole sa ido su ga balagar yara kenan, maza da mata. Allah ce to su nemi izini a wajen. Falyasta'dinu kama sa'adhu min qablihim. Wa an Abi Musa radiyallahu anhu to qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama al-istidhanu thalathu marratin. Lokaci ya kure, za mu ja burki sai za mu kwana a nan sai Allah kai mako na gaba. اللهم قسم لنا من خشيتك ما تحول بي بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم.